A tambaya ta uku, menene hukuncin alkunuti da ake yi kullum a sallan a raka'ar ƙarshe ta sallan asubahi? Zance mafi inganci bidi'a ne. Mun fahimci wannan jama'a? Abun da ya tabbata kunuti ana yi ne kunuti na abun nan witiri da kuma kunuti na nawazil. Wannan shi yafi, shine zance mafi inganci. Kunuti na witiri shine wanda ake yin sa a witiri. Imma witirin na wanda kake yi kullum kai kadai a cikin dare, ko na witirin Ramadan, na nafilolin Ramadan, ko kuma abun nan kunuti da ake yin sa a nawazi. In wani abu ya tinkoro mutane akwai kunuti da ake yi, wanda shi ana yin sa a dukkan salloli, zance mafi inganci a duk salloli na farila gaba ɗaya, hatta azhar, la'asar, duk ana yi inda ake ɓoye karatu. Mun fahimci wannan? Ina gaya mana dunkule ne. Shi kuma na witiri ana yin sa ne mai a witiri kawai, shi kuma ba za ka ɗauke shi kullum kullum kake yin sa ba, don ba a samu manzo Allah yana yin sa kullum kullum ba, amma babu laifi kake yin sa ɗin a witiri jifa jifa. Kuma abun da ya fi soyuwa shi kunuti witiri akan yi shi kuma duka ana yin sa kafin ruku'u ko bayan ruku'u, amma abun da ya fi soyuwa kunuti na witiri a yi shi bayan an gama karatu kafin a yi ruku'u. Kunuti na nawazil a yi shi bayan har an yi ruku'u an ɗago kan a tafi sujjada. Wannan shine zance mafi inganci.